السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Muna cikin Suratul Ibrahim. Idan ba a manta ba, a jiya mun karanta aya ta 5 daidai cikin Suratul Ibrahim. A wannan aya ta 5, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tuna mana wani abu, shine ya aiko da Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ayoyi. Shine ya aiko shi da ayoyi. Wa'annan ayoyi shine mu'jizoji wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bawa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wanda Allah ya kira ta yake cewa tis'i ayatin, wasu mu'jizoji ne kala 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 har guda takwas, guda tara kai, wanda Allah ya aiko Annabi Musa da shi. Kowane hujja ne a karan kansa. Idan da ɗan adam zai bi gaskiya kuma ya gaya wa kansa gaskiya, da ƙwaya ɗayan ya ishe shi. To amma kuma ɗan adam yana buƙatar a yi ta masa tuni har ya zan mutum. To haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aiko kan nan da dalili guda ɗaya. Dalili guda ɗaya shine dalilin da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wahayi, shine Allah ce da litukhrijan nasa mina zulumati ila nur. Dalili kawai mutane a fidda su daga duhu kuma a bai da su cikin haske. Kuma sai Allah yake tunawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa shi ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah ya aiko shi da wayannan ayoyi. Abinda aka bashi sako shine an akhrij qaumaka min zulumati ila nur, shine ka dai fidda wayannan jama'ar taka daga duhu kuma zuwa ga haske. To ashe kenan abin da yafi muhimmanci gaba ɗaya akan risalar da kake kallo shine fitar da al'umma daga abin da zai zama musu kunci da bala'i da tashin hankali zuwa ga abin da zai zama musu abin alfahari, farin ciki da kuma annashuwa. A fitar da su daga jahilci, a zo a ɗora su akan doron ilimi. A fidda su daga halin rashin tabbas zuwa ga wani hali na tabbas. To wannan kuma shine saƙon. To sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah yake ce da shi ya faɗa mutanensa wani abu, wa zakirhum bi ayyamin lahi, ya tunatar da su kwanuka na Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wayannan kwanuka na Allah Tabaraka wa Ta'ala, kamar inda muka faɗa, Ubayy ibn Ka'ab yake cewa bi an'umillahi, ni'imomi ne wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala yi wa mutane. Amma mafiya akasarin malaman tafsiri suka tafi akan ayyamin lahi ya haɗa da ni'imomi na Allah, kunci da ɗan adam ya shiga, azaba ta duniya, gwagwarmaya ta rayuwa, abubuwa waɗanda suka faru a rayuwar ɗan adam, wanda na mana bayani a jiya, shine kowa ya kalli kansa ya ga shine yanzu yau, kan nan ya duba baya ga irin gwagwarmayar da ya sha. Allah Ubangiji na ɗaga shi daga wannan martaba ya kai shi wannan martaba. Wani lokacin a yi ƙasa, wani lokacin kuma a tashi, wani lokacin ya tsira da kyar, wani lokacin ma har ya samu matsala. Kan nan a haka ɗan adam ya rinka gurgurawa, ana yin a dungura a miƙe, ana yin rarrafe kuma ana yin gudu. Kowane ɗan adam yana da waɗannan lokuta a rayuwarsa wanda idan wani na ba da labari har kuka sai kai masa, amma a yanzu sai ka tara kuma yana baka sha'awa. Kowane ɗan adam yana da wannan. To waɗannan su muke kira ayyamillah. Daga lokacin da ɗan adam baya duba baya ya ga irin gwagwarmayar da aka yi har ya kai ga wannan gacin. Kuma na faɗa mana cewa bayan wannan akwai abin da kuma sai an tambaye iyaye suke faɗa, domin wata gwagwarmayar baka nan aka yi ta. Lokacin da aka haife ka baka nan, lokacin da kake rarrafe shi ma baka nan, domin babu abin da za ka iya tuna kuma ka sani aka matsalolin da ka shiga lokacin da kake ɗan jariri. To wannan wani abu ne wanda iyaye ake tambaya sai su ba ɗan adam labari. Ka shiga cikin matsaloli da dama. Na faɗa mana ko a jiya, wallahi za ka iya waye gari ka ga wani ya ma rashin lafiyar da an ma yanke ƙauna ga barinsa. Iyaye kawai addu'a suke yi, ana jiranta Allah Ubangiji ya samar da hukuncinsa, kuma sai kaga ɗan adam ya tsira. Iyaye sun yi wahala a kanka, shi ma ka dinka tuna su. Ka tuna lokacin da uwa take sanya bakinta a hancin yaro ta zuƙo majina domin ya numfashi, tana kallon majinan, wallahi duk da kyamata, amma ba ta kallon kyamatarka, ba ta kyamatarka, so take ka samu rayuwa. To ɗan adam ya tambayi wa'annan sai a bashi labarin abubuwan da ba zai iya tunawa ba.
Kan abubuwan da zai tuna sai ya haɗa. Wa'annan su ne ayyamin lahi a rayuwar mutum. An shiga cikin wahalhalu kuma an shiga cikin daɗi. Dukkanin wa'annan wato mutum biyu ne suke morarta, sabbarin da kuma shakur. Na farko wanda yake ya yi haƙuri da dukkanin nikima da kuma wato ainihin wahalhalu wa'anda ɗan adam ya fuskanta a baya sai da ya jure. Shakurin kuma wanda yake da haƙuri da godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala akan ni'imomi wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa. Domin dama duniyar gaba ɗaya abubuwa guda biyu, in ma a yi maka abin da za ka yi haƙuri, in ma kuma a maka abin da za ka yi godiya. To dole ɗan adam ya yi wannan. Idan aka samu ɗan adam ya juya abin, to kuma sai ɗan adam ya zan wawa, sai ka tara duniyarsa ba ta yi ma'ana ba. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke ba mu labari irin ayyamin lahi waɗanda mutanen Annabi Musa suka fuskanta, wanda su ma yau daga baya Allah Ubangiji ya tseratar da su. Da yawa daga cikinsu sun manta da waɗannan abe baɗe, sai Allah ya ce bari a tuna musu domin ɗan adam ya tuna ɗan. Domin dama shi Qur'ani Allah ya ce fa zakkir fa inna dhikra min tanfa'ul mu'minin. Shi ana tunatar da ɗan adam ne, a masa wa'azi, a faɗa masa abin da bai sani ba, domin wannan abe faɗin yana amfanawa mumini. Allah Tabaraka wa ta'ala ke faɗa ba da uzu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Allah ke cewa idh qala Musa liqaumihi.
وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ke faɗa banu Isra'ila, yake cewa Annabi Musa alaihi salatu wasalam ga maganar da yake faɗa wa al'ummarsa. Wa idh qala Musa liqaumihi, a yayin da Annabi Musa alaihi salatu wasalam yake ce da jama'arsa, uzkuru, ku fatina ni'matallahi alaikum, ni'imar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya muku. Wallahi ba Annabi Musa da mutanensa ba, kai ma da kake zaune a nan gurin ka tuna ni'imar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ma. Da yawa mun manta, da yawa mun manta. Shi yasa kalmar godiya tana da wahala a bakinmu, saboda mun manta ni'imar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana. Amma kalma ta ƙorafi wannan kowane ɗan adam ya iya ta, har an ɗauka ma burgewa ne idan kana yin ƙorafi. Amma kuma ba mu ɗauka burgewa ba ne idan ka ce wa Allah mun gode ba. Shi yasa Allah ke cewa ma bi ni'mati rabbika ne fa haddis. Abin da ake buƙata ita ni'imar da Ubangiji ya maka ba da labarinta, ita ce ake faɗa, ita ce ake yayatawa, ka rinka cewa Allah alhamdulillah. Shi yasa idan ka kalli ko da iyayenmu, wallahi duk abin da ka tambaye su akan rayuwarsu za su ce mun yi wa Allah godiya. Idan ka tambaye su game da lafiya za su ce da kai lafiya lau, duk da cewar bai da lafiya. Inda za ka zo ka ce ya jiki ne, ce da kai da sauƙi. Domin me? Shi baya so a ce ya buɗe baki yana yin ƙorafi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ni'imar nan dai ita yake kallo. Shi yasa abin da ake so ka tuna, ka tuna ni'imar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ma. Wallahi in dai kana raye to duk abin da zaka tuna a baya ni'ima ce, domin ni'imomin da aka yi ma shi yasa ka wanzu har yanzu kake raya. Shi yasa daga lokacin da ɗan adam ya shiga cikin matsaloli kuma matsalar Allah ya warware maka ita, to ta zama maka ni'ima. Kenan ɗan adam ba zai duba wahalar da ya sha baya ba, ya duba a'a da ya sha wahala sai da kuma Allah ya tseratar da shi daga cikinta. To shine Allah yake faɗa wa mutanen Fir'auna, yake faɗa mutanen Annabi Musa alaihi salatu wassalam ta hanyar Annabi Musa, yake ce da su uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna fa ni'imar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya muku, iz anjakum, lokacin da Allah ya tseratar da ku min ahli fir'auna, daga wajen mutanen Fir'auna. Allah ya tseratar da ku a lokacin babu wanda a cikin su ya tunanin zai samu wannan tsirar, domin an fi ƙarfin su, babu wani ƙarfi da suke da shi wanda Fir'auna da jama'arsa ƙarfin su bai ninninka nasu ba. Mutanen Banu Isra'ila wato hannunsa haka yake a sama, sun miƙa wuya sun sallamar sai yadda Fir'auna ya da su. Idan da za a yi lissafi na ɗan adam, to wallahi a lissafi na ɗan adam ɗan Banu Isra'ila ba zai tsira ba, kwata-kwata bai isa ya tsira ba. To amma Allah Tabaraka wa ta'ala yake so faɗa masa al'amarin Allah sai shi. Shi yasa duk abin da kake kallo a duniya, in dai lissafin ka ne na ɗan adam, ka gama lissafin ka, abin da kake tunanin ba zai yiwu ba, shi kuma a wurin Allah ma yin sa ma an riga an wuce shi.
To shi sa ɗan adam ya jira ya ga irin ni'ima ta Allah Tabaraka wa ta'ala da Allah zai wa ɗan adam. Idan kaga ɗan adam ya fito yana ta zalunci, ko kuma wata al'umma sun ɗauki makami suna ta kashe mutane, abin da damu da kuma ciwo, wallahi ka ba su lokaci. Tun da abin da suke yi zalunci ne, wallahi ko ba jima ko ba daɗe, Allah Ubangiji sai ya nuna maka ƙarshen su. Shi yasa Allah ke ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan muka so sai mu nuna maka sashen abin da muka masa alƙawari, aw na tawaffayannak, ko kuma mu ɗauki ranka bayan mutuwa kama sai ka ji labarin Allah Ubangiji ya kaddara abin da aka kaddara masa ɗin kuma ya faru. Da haka duk wanda yake ganin cewar zalunci ita yake tunƙaho da shi, karkashe mutane da kuma cutar da jama'a shine abin da yake tunƙaho da shi, ko faɗa masa muna jiran lokacinsa. To kuma wannan lokacin da muke jira nashi, Allah ne ya alƙawari. Shi kuma Allah la yukhliful mi'ada. Alƙawarin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya, Allah Tabaraka wa ta'ala baya saba masa. Alƙawarin yana nan kuma har abada, kuma wannan alƙawarin Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai saba ba. Shine Allah ke ce da mutanen Fir'auna su da suka cutar da mutanen Annabi Musa alaihi salatu wassalam, suna azabtar da su, amma Allah Ubangiji ya tseratar da su. Allah yake cewa ya su muna kun su al'azab, suna ɗanɗana muku azaba mummuna, amma banu Isra'ila ba sa mamaki, Allah ya tseratar da su. Yau ina azabar take a jikinsu? A gabansa Allah ya halaka Fir'auna. Duk ƙarfi na Fir'auna Allah Ubangiji ya kai shi ƙasa, kuma lokacin shi ya ƙare, kuma Allah Ubangiji ya bayyana shi domin mutane su tabbatar ya mutu. Domin lokacin da Fir'auna ya shiga cikin ruwa, wallahi da gawa bata bayyana ba, da mutane sun samu fitina. Wasu za su ce ai bai mutu ba, wasu za su ce yanzu yana nan ko yana kallon su. Allah ce al-yawma nunajjika bi badanik litakuna liman khalfaka aya. Allah ya ce za mu tseratar da kai jikinka kawai, amma ba ranka ba, domin ran mun riga mun tafi da shi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Jikin naka za mu fito da shi, al'umma sai sun ganka ga Fir'auna ne wannan da ake magana sa, amma lokacin sa ya kare, domin ka tabbatarwa duniya cewa bai isa ba. Kuma haka Allah Tabaraka wa ta'ala yayi, ya tseratar da mutanen Annabi Musa alaihi salatu wassalam, suka tsira, suka samu mafita a cikin rayuwarsu. Allah Ubangiji mu ma ya kawo mana mafita a rayuwarmu. Irin waɗannan azaba da wasu suke gana mana, Allah mun roƙe ka, Allah ka kawo mana mafita, Allah ka kawo mana mafita. Yanda ka tseratar da mutanen Annabi Musa, mu ma Allah Ubangiji ka kawo mana mafita a rayuwarmu. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana, yake cewa abin da yake ɗanɗana masa na mummunan azaba, to kuma akwai ƙare dangi da shi Fir'auna ya ɗauko shi. Wani irin ƙare dangi ne wanda yake yin sa, wanda duniyar ma yanzu ma bata ma iya irin wannan ba. Domin shi Fir'auna cikin ƙare danginsa, kun san me yake wa banu Isra'ila? So yake ya samu jininsu, amma kuma ya tarwatsa ƙabilar ya zama babu ita. Da haka sai koma yana yin wani abu, abin da ake kashewa 'ya'ya ake kashewa, duk wani ɗa namiji sai a halaka shi, ita kuma mace sai a barta. Idan al'umma aka wayi gari babu ɗa namiji da ya rage a cikinsu sai mata, yanzu matan kuma za su shiga cikin wata ƙabilan ne, don ba za su samu ƙabila irin tasu ba. Wannan shine abin da Fir'auna ya ɗauko domin ya ga ya musu ƙare dangi. Yau abin mamaki, banu Isra'ila sun tuna da wannan? Idan ko sun tuna, to su tuna su ma me suke aikatawa yanzu. Allah Tabaraka wa ta'ala sunansa Allah, kuma al'amarin Allah yana nan, wallahi baya canzawa. Walan tajida li sunnatillahi mai tabdila. Ita sunna Allah Tabaraka wa ta'ala ba ta da masanyi, tana nan yadda take, wallahi ba za ka iya masanya ta ba, tana nan. Haka kuma al'amarin Allah Tabaraka wa ta'ala yake. Allah ke cewa yuzabbihuna abna'akum, ya dinka yayyanka ƴaƴanku mazaje. Duk inda aka samu ɗa namiji cikin banu Isra'ila, sai Fir'auna ya ce a yanka shi, domin ya kasance dangin ya ƙare. Idan ya mace ce sai a barta, domin idan mace ce kai ka riga ka sani ba ta samar da dangi, sai dai ta shiga cikin wani dangin ta mai da dangin ya zama dangi. Wannan shine abin da Fir'auna ya yi. Kan nawa yastahyuna nisa'akum, kan nan sai ya bar matanku a raye, su ba zai kashe su ba, amma mazajen ya kashe. Irin wannan bala'i ba ƙaramin fitina ba ce. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari, haka aka dinka yi, ana ta cutar da banu Isra'ila, bisin ɗauka tasu ta ƙare, amma Allah Ubangiji ya ce akwai mafita. Cikin abin da nake faɗa al'umma su fahimta, ƙarshe ƙarshe da Allah ya tashi tseratar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ai mun ga da ya faru. Cikin dare suka fita suka je bakin ruwa, malam ga ruwa nan babu komai, ba su iya shiga ruwa, in sun shiga halaka za su yi. Ga Fir'auni ya dirfafo su, Da rundunarsa, kuma har da Fir'aunan a ciki. Me za su yi? Haka suka zo gaɓar ruwa. Na faɗa muku wata magana, suka ce Musa inna la mudrakuna. Na ce da ku fassara Hausa tamu ta ƙare. Daga yau tamu ta me? Ta ƙare. Ya ce a'a, ba ku san waye Allah ba, ai inna ma'i rabbi me sayahdin. Ai abinda ba ku sani ba shine akwai Ubangiji tare da ni, ina da Allah ai. Shi kuma Allah zai nuna min hanya a inda idanu baya ganin hanya. To wannan shine Allah tabaraka wa ta'ala. Shi yasa idan dan adam ya riƙe Allah, malam, ya tsira kawai. To sai aka samar masa da hanya a inda idanu ba su ganin wannan hanyar. Amma imani da Allah Tabaraka wa ta'ala shine kokuwa. Haka Allah ya tseratar da su daga Fir'auna, kuma Allah ya haɗa ka Fir'auna. Allah Ubangiji ya samu mai, ya ba su komai da komai. Ya ce da Banu Isra'ila su tuna waɗannan su ne ayyamin lahi da muke bayani a kai. Dan adam ya rinka duba baya cewar ga wasu abubuwa waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa. Shi sa ake ce ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum alal alamin. Ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun. Su lura cewar akwai abubuwa da Allah ya musu na ni'imomi. To waɗannan su ne ayyamin lahi. Kai ma ka koma baya kaga abin da Allah ya ma, kaga irin gwagwarmaya da aka yi da kai a rayuwarka. Ina ƙara maimaita wannan kalmar. Muna da abubuwa na ibra a rayuwarmu da yawa. Muna da abubuwa na lura. Muna da abubuwa na ban mamaki. Muna da waɗanda suka agaza mana. Muna da wasu abubuwa da suka faru ba sanya aka suka faru ba. Muna da abubuwa da dama wanda yau ga nan a rayu, kuma ga mu muna motsi. Inda muka shiga muka fita, Allah kaɗai ne ya sanya aka yi muka shiga muka fita da gurin. An yi rashin lafiya, an yi kunci, an yi tafiye-tafiye, an yi sauransu, an shiga jirgin sama, jirgin sama bai faɗi da kai ba, ni'ima ce. Ka shiga mota, mota bata kife da kai ba, ni'ima ce. Ka zauna a gida, gidaje sun ƙone, kai naka bai ƙone ba, ni'imar Allah ce tabaraka wa ta'ala. Waɗannan abubuwa ɗan adam ya ta tuna su. Wani kuma ya ƙone, an mar magani ya warke. Idan kuma kai ma baka ga haka ba, a gabanka ka ga wani ya samu matsala irin wacce ka samu, shi kuma ya mutu, kai kuma Allah ya barka a rayu. Domin a nuna maka cewar Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi maka ni'imomi da dama. Allah ce wa fi zalikum, kun ga cikin waɗannan abubuwan da ya faru ba a baya, bala'un, akwai fitintunu, jarrabawa, min rabbikum, daga wajen Ubangijinku, azim, wanda yake shi ubangijin mai girma ne. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana wata magana a nan gurin ke cewa ifta'azzana rabbukum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Wa ifta'azzana rabbukum, ku tuna lokacin da Ubangiji ya yi yekuwa. Wannan fa yekuwa ce ta musamman. Allah Tabaraka wa ta'ala ya wata irin sanarwa, aka yekuwa, aka ce la in shakartu, idan kuka gode. Menene ake kira godiya? Shine ka yi amfani da ni'imar da Allah ya ma wajen bautar Allah, kar kuma ka yi amfani da ni'imar da Allah ya ma wajen saba masa. Malam, ka gode, kan na kuma bakinka ya furta alhamdulillahi rabbil alamina. Bakinka ya furta wannan godiyar, gabanka ya gode da wannan ni'imar. Ba za ka yi amfani da ni'imar da Allah ya ma ka saba Allah ba. Bari in faɗa muku, babu ɗan adam da ya isa ya saba wa Allah face ya amfani da ni'imar da Allah ya masa. Duk duniya, duk wanda kaga ya saba Allah Tabaraka wa ta'ala, wallahi da ni'imar Allah yake tunƙawo. Domin duk abin da zaka saba Allah da shi, ni'ima ce Allah ya ma. To kaga kenan duk wata ni'ima ta Allah Tabaraka wa ta'ala godiya ake, ba kafircewa ake ba. To shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa ye kuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala yi shine la in shakartum, idan kuka gode, la azidannakum, wallahi na muku ƙari. Kenan babu addu'a da ta kai addu'a ta ƙarin arziki da ta kai ɗan adam Allah ya masa ni'ima ya gode wa Allah akan wannan ni'imar. Idan Allah Ubangiji ya baka dukiya, ka yi amfani da dukiyar wajen samun aljanna, wajen sassautawa al'umma kunci na rayuwa. Idan Allah ya baka ƙarfi, ka yi amfani da ƙarfinka wajen yi wa al'umma sassauci, ba wajen zama azzalimi gare su ba. Idan Allah Ubangiji ya baka mulki, ka yi amfani da mulkinka wajen dasawa al'umma adalci, ba wai ka yi amfani da shi wajen yi wa al'umma zalunci ba.
To wayannan abubuwan da kake ta kallo, idan ka yi amfani da wannan ni'imar akan abin da ya dace, to wallahi ni'imar ba ta kushewa, in ji Allah. To sai Allah Ubangiji ya ƙara maka ita, sai ka tarar ni'imar ta ƙi ƙarewa wallahi har lokacin da zaka zo kai wa ban kwana da wannan duniyar. To ne shi da la in shakartum, in kuka gode, la azidannakum, Allah ce wallahi sai na muku ƙari. Wala in kafartum, amma idan kun kafarta, kuka yi amfani da ni'imar wajen saba Allah Tabaraka wa ta'ala, kuka kasa buɗe baki ku cewa Allah Tabaraka wa ta'ala mun gode, Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa ku gane inna azabi la shadid, ni fa azaba ta, inji Allah, ya ce wallahi tana da tsanani, ba karamar azaba ba ce nake yi. Amma dai ba ita ake so ama ba. Abin da ake so ama shine a baka ni'ima wacce za ta zama sakamakon ni'imar da aka yi ma a duniya. Ba wai Allah ya azabtar da kai ba, amma idan ka zaɓi azabar Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa to shi fa azabarsa ba ƙaramar azaba ba ce. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Idan Allah Ubangiji ya kai mu shekara mai zuwa, za mu tashi akan aya ta 8 daidai a cikin suratul Ibrahim, inda lake cewa qala Musa in takfuru antum wa man fil ardi jami'an. Sai ku riƙe ta insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan kuma za ku yi wani ƙoƙari, duk mutumin da ya ga abin da mun dai karanta suratul Ra'd gaba ɗaya, haka ne, mun kuma karanto suratul Ibrahim har zuwa aya ta nawa? Ta 6, ta 7 kai. Idan za ka yi ƙoƙari da Allah kafin a zo shekara mai zuwa, to ka haddace wayannan ayoyi, ka haddace suratul Ibrahim, ka haddace suratul Ra'd, ba wahala a shekara. Kannan kuma ka haddace zuwa wannan, ina kallon alhamdulillah za ka ɗan samu wata riba a cikinta. Akwai wani yaro da ya same ni, Allah ya saka da alheri. Zan ma kira sunansa ko Mas'udi ne ko waye, na dai manta, something like that. Ya ce malam na saurari karatunka na suratul Yusuf shekara da ta wuce. Ya ce malam wallahi akan karatun na haddace suratul Yusuf. Wato na jima abin yana faranta min me rai. To ashe kenan za mu iya. Idan ka ji karatun suratul Ra'adi, malam ka haddace ta kafin shekara mai zuwa. Lokacin da muka zo nan karatu sai kai ma ka ce kai ma fa ka haddace me suratul Ra'adi, saboda an karanta ta a nan gurin. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Anan za mu dakatar da barka.
Wanda ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce Allah ya saka malam da alkhairi. Ya ce don Allah malam, ya ce idan mutum yana haihuwa sai yaran suna mutuwa, ya ce akwai sunan da ya dace a sa musu saboda wannan rasuwan da suke, ko za su rayu?
Babu wani suna da zai sa yaro ya rayu. Idan ka ga ka haihu ɗanka ya mutu, lokacinsa ne ya yi. Kuma kada ka manta, duk lokacin da yaronka ya rasu, insha Allah Tabaraka wa ta'ala, ka nemi ladansa a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma wannan yaron yana iya zama katanga ga barin shigar ka wutar jahannama. Allah Ubangiji mana jagoranci. Amma dai ka ce wai zaka sa yaro suna wai saboda wai wannan sunan zai hana yaron mutuwa. Da akwai irin wannan suna yana duk mun sa kanmu. An gane, babu wani suna da yake hana yaro mutuwa gaskiya babu. Akwai mutumin da ya haifi ɗa, kun san sunan da ya sa ɗansa? Ya mutu. Sunansa Mazara. Da haka sunan yaron ma Ya Mutu Ibn al-Mazara. Ma'arufi ne mutum na karatun tarihi. Da haka kun san ya mutu? Zai mutu. Haka ya sa ɗan suna, kuma ɗan bai mutu ba da wuri. Kaga dai ƙarshe dai kenan. Shi yasa idan wani bai da lafiya ya kwankwasa ƙofa, salamu alaikum, aka ce waye, baya cewa ya mutu. Sai ya ce Ibn al-Mazara'a ne, saboda in ya ce ya mutu wani zai iya samun tunani ya ce to shi kenan lokaci yayi. Na'am malam.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce Allah ya saka malam da alkhairi. Ya ce don Allah malam, ni ne shi na samu kariyar arziki wanda a yanzu halin da ake ciki har matarsa ta ce ya sake ta, gidan shi ma ya siyar da gidan saboda wannan fitina na tattalin arziki da ya shiga. Ya ce to abun ya dame shi, ya ishe shi, yana so don Allah malam ya sa su addu'a, yan uwa ma a sa su addu'a, Allah ya kawo shi mafita.
To Allah Ubangiji ya kawo maka mafita. Al'amarinka akwai tausayi gaskiya. Kai abin tausayawa ne. To amma kuma kada ka manta da Allah da ya halicce ka. Kuma ka tuna Annabi Ayyuba alaihi salatu wassalam ya fuskanci matsaloli kusan wanda ya fi naka, kuma ya haƙuri ya jure sai da Allah ya dawo masa duk abin da ya rasa. To kai ma kada ka zama kana ƙorafi, kada wannan abin ya sa ka shiga bokanci, kada ka shiga yin wasu gunagune waɗanda bai dace ba. Ka tsaya a matsayinka na ɗan adam na mutum, Ka kuma jure, ka yadda Allah ne ya kaddara maka wayannan abubuwa, kan nan kai ta ƙoƙari Allah ya fitar da kai daga ciki. Annabi Ayyuba alaihi salatu wassalam ya samu matsaloli, Qur'ani ya ba mu labari, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya fitar da shi gabaki ɗaya. Kai ma ina ma fatan Allah ya fitar da kai, Allah ya da maka da arzikinka, Allah ya da maka da zaman lafiyan gidanka, Allah ya tattaro maka da hankalin matarka. Domin mata mata ce ita ba ka sake ta, kar ka zarge ta. Talauci yana iya rikita mutane. An ce faƙaran munsiyan, wani irin talauci yana iya mantar da mutum komai. Ina fata an fahimta. Maybe duk ta manta zaman da aka yi a baya, yanzu tana ganin ba za ta iya juriya ba. To ita ma muna ƙara ba ta haƙuri, ta yi haƙuri ta jure, Allah zai kawo mafita. Ba maki sai ta fita, sai kuma ka fi kowa kuɗi a duniya, ta nemi ta dawo tana ta bin malamai, in dai ta samu ba zan baka haƙuri ba. Da Allah a gaya mata ta yi haƙuri. Na.
Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, idan aka zo cikin sallah inda liman ya ce Muhammadu Rasulullah, ya ce mamu suka ce sallallahu alaihi wasallam, ya ce sunna ne wannan kuma ya halasta a musulunci?
Ya halatta ka ce sallallahu alaihi wasallama, domin a hadisin da muka samu daga wajen manzo Allah akwai abubuwan da ba sa halatta a cikin sallah, shine kalamin nas. Duk abin da ya zama kalmomin mutane ne to baya halatta a cikin sallah. Amma idan tasbihi ne, tahmidi ne, takbirat ne da kuma qira'a, wannan ya halatta. To shi kuma sallallahu alaihi wasallama daga cikin tasbihat, tsarkake sunan Allah ne, domin yi wa manzon Allah salati umarni ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka in ka ce sallallahu alaihi wasallama kai kannan kuma a cikin sallan ma akwai inda ake yin salatin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wasu ma suna kallon akan wajabci ne lokacin da ake tahiya. To shi kuma sallah mafiya akasari duk abin da ya halatta a wani bugire, to aka yi shi a wani bugire sallah ba ta ɓaci ba, sai dai karatun Qur'ani da aka haramta yinsa cikin ruku'u da kuma cikin mai sujjada. Amma idan karatun Qur'ani ya zo a wata gaba bayan wannan, ko da a ina ne a sallah, bai rusa sallah ba kuma bai masa illa ba. To haka shi ma wa'annan salati na Muhammad Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam babu laifi insha Allah.
Wanda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam ya rasa sallar juma'a guda uku. Ya ce to kamar yadda ake faɗa cewa mutum sai ya sake sabuwar shahada ya shigo musulunci, ya ce kuma ya sake wanka. Ya ce shin malam zunubansa na baya suna nan ne ko kuma kamar kafirin da ya yi sabuwar shahada shi ma zai yi?
Abin da ka shirya kenan shine duk inda aka sai ka rinka saba guda uku ka ƙi zuwa, sai ka yi shahada, ka yi wanka, shi kenan zunubanka sun ƙare. A'a, kar ka ba shi da wannan. Ku gane rashin zuwa sallar juma'a haramun, kuma yana kawo azabar Allah Tabaraka wa ta'ala. Zuwa sallar juma'a wajibi ne ga waɗanda Allah ya wajabtawa, sai dai idan kai matafiyi ne wanda kai kuma juma'a ba wajibi ba ne a kanka, ko bawa ne wanda shi ma ba a wajabta ma zuwa juma'a ba, ko kuma kai mace ne, ita ma mace ba a wajabta mata zuwa mai sallar juma'a ba. Abinda muka samu a cikin fiqh da muke karantawa, idan ya kasance kai mumarradi ne, kamar nurse ne kai ko kuma likita, wanda akwai gabar da in ka ce za ka je sallar juma'a za a samu mai matsala ga mara lafiya, to sai aka ce ka zauna domin ka yi tamridi. Hatta kula da gawa ma idan tafiya ka za ta yi mata illa, to shi ma aka ce ka zauna a gida kai ka ci gaba da wannan kula da wannan gawar. Da haka akwai dalili ko kuma akwai fitina a gari wanda za ta iya salwantar da rayuwarka. Shi yasa Imam Malik da aka shiga cikin fitintunu na Abdullahi ibn Hassan ibn Hassan ibn Ali da sauran, shi ma zaman tsaye a cikin gida ma baya zuwa sallar juma'a saboda tsoron waɗannan abubuwa na fitina ɗin. Amma haka kawai ka zaɓi rashin zuwa sallar juma'a, to zunubi ne babba. Dan baka je guda uku ba, ba ana nufin wai ka bar musulunci ba, amma dai ran tashin kiyama za ka daku sosai. Wannan ba magana ja a ciki wallahi. Da haka kawai malam ka tuba kuma ka daina yin wannan abu, ka tuba kawai. Kuma ka abin nan kai yanzu abin mamaki duk kowa ya watse ya tafi juma'a ban da kai, to me kake? Duk mutumin matsalar da mutane ba su gane ba, zama da fa mutumin da ka san ba zai maka jagoranci zuwa aljanna ba bai da amfani. Shi sa ka zauna da al'ummar da ka san za su ma jagoranci zuwa aljanna. Kai ne kake zaune cikin wasu mutane duk ba sa zuwa juma'a, shi yasa kai ma kake ganin haka babu laifi. Kuma duk waɗannan mutane da zaka zauna cikin su ba sa zuwa juma'a, ka kalle su kaf ka gani, zaka ga rayuwarsu ma ba ta burgewa. Zaka gan su ƙazamai, zaka ga rayuwar a banza, zaka ga suna mutuwa irin mutuwa ta banza.
To amma ka zauna cikin al'ummar da za su taimaka maka, da an kira sallar Juma'a me zai faru? Za ka tara kowa na sauri, kai ma sai ka ji kana me sauri. Idan ka zauna cikin abokai wanda ana kiran sallah gurin zai watse, kai ma sai ka tara ka zama mai irinsu. To da haka daga lokacin da ka baro ƙauyen ko kuma ka baro ko ina ne, gaskiya ka shigo cikin al'ummar da za su taimakawa addininka kuma su taimakawa rayuwarka ta duniya. Allah ya sa mu gani.
Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce shi ne ya tura neman aure. Ya ce bayan wakilan shi sun isa gidan yarinyan, sai aka kira shi akan ya turo da sadaki. Ya tura sadaki, jim kaɗan aka kira shi a waya aka ce to an ɗaura aure. Sannan bayan ya ce an ɗaura aure, ya ce an ce bayan ya shirya sai yarinyan ta tare ko kuma zai ɗauke ta yanzu su wuce. Ya ce to malam, ina so a mun ƙarin bayani akan irin wannan tsarin, sannan a taya ni da addu'a don gaskiya ban shirya komai ba. Allah ya saka da alkhairi.
Baka shirya komai ba ka zo ka tura sadaki, ka ce baka shirya komai ba. Mu daina yin wasa da irin wannan abubuwa. Baka shirya ba kuma ka je ka samu uban yarinya, ka ce har a ce da kai sadaki, ka ɗauko sadaki ka bayar, ka ce bai baka malam ka shirya, ka shirya kawai. Su ma iyayen ma sun ɓata lokaci ne ba da suka ci wai a ɗan ɗauki mai lokaci. Ai da aka ɗaura auren nan me ya kamata a yi? Kawai sai a ɗauke ta, kawai sai a kai ma gidanka, ka je can ku ƙarata, ka sayar da za ka yi. Da haka wannan abubuwan da kuke kallo, ai sai ka samu kaza, sai ka samu malamai, musamman auren faru, ku haƙura da waɗanda malam za ka yi aure, ka je ka yi aure kawai, ka je kawai ka yi aure. Abin da muke buƙata shine kana iya ci da matar, shikenan. Za ka iya ci da kanka, za ka abin nan kuma in dai za ka iya ci da kanka, manzala ka ce da'amul wahid me yakfil ithnaini. In dai za ka iya ci da kanka, malam, za ka iya ci da mace ɗaya. Kan in kuka ta rayuwa, kuna ta rayuwa kuma da gaske kake naka abin da kake samu kuna raba, bari kuna raba, kuna raba, ran da Allah ya kawo da wallahi arzikin da ɗan zai ci sai Allah ya biyo da shi ta hanyar ku. Sai ka tara kai ma arzikinka ya fara me ɗagawa, kana yi sai a yi ta rayuwa. Ina fata an fahimta. Kan nan maganar kuma kawai ka kai sadaki ka fita kawai sai ka ji an ɗora me aure, ba haka ba ne. Ka faɗi gaskiyar zancen. Abin da ake yi a garin nan na sani yawanci idan ka zo tambaya, ran da ka zo tambaya kawai sai a ce to bismillah, haka aka yi ma wala Allah, kai kuma sai ka ce wai bayan ka bar gurin saboda kana ƙoƙarin hanyar da zaka bi kauce.
Baya wurin fa, baya wurin.
Eh?
A waya suka yi magana.
A waya aka ɗaura auren yayi, an dai masa magana.
Shi yana can gida, wakilan shi sun suna gidan iyayen yarinya.
Ko ka san da maganar ne?
A'a, ban sani ba. Yanda tambayar ya zo da
Na ga kana ce ka sani. Na.
Inda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce Allah ya saka malam da alkhairi da lafiya. Ya ce da Allah malam, menene hukuncin mutumin da ya tafi aikin hajji da umara da haƙƙin mutane a kansa?
To haƙƙin aka ce da haƙƙin mutane a kanka. Haƙƙin mutane a kanka wannan wajibi ne, ko kana so ko baka so sai ka biya. Idan kuma ka ɗauki kuɗin sata sai ka je kai umara da su, wanda ka saci dukiyar wani ka je kai umara, ko ka je kai aikin hajji, ko ka je kai investing ɗinsa, walaisa li irki zalimin mai haƙƙun. Shi gumin azzalimi bai da haƙƙi a kai. Duk abin da kai da dukiyar wani, ribar wancan ne, ba naka ba. Shi yasa a musulunci in ka saci dukiyar mutum sai ka je kai umara, to wancan ne ya umara ba kai ba. Kuma alhakin sata yana nan. Idan kai investing ɗin kuɗin sai kuɗin 10,000 ne sai ya zama biliyan 10, duk dukiyar wancan mutumin ci. Idan ka saci ƙwayar gero sai ka je ka shuka, sai geron ya fito ya zangarniya, da zangarniyar da geron da ita komai na wancan wanda ka sata ƙwayar geron ne za ka ɗauka ka bashi. Domin duk gumin azzalimi bai da haƙƙi a kansa. Shi yasa malam mu guji haƙƙin me jama'a, wallahi mu guji cin haƙƙin mutane. Ina fata an fahimta. To amma idan kuma haƙƙin jama'a ne a kanka baka biya ba, sai kuma ka ɗauki dukiyarka ka je me umara, umara ka ta yi, aikin hajjin ka me ya yi, amma in ka dawo ka biya mutane me dukiyarsu.
Misali bashi kashi, akwai basussuka a kanka baka biya ba, sai ka je umara. Umara tana nan kan nan, bashin da ake binka shi ma me yana nan za ka biya, babu abin da ya shafe ka. Amma in dukiyarsu ka sata ka tafi aikin hajji, su kai wa aikin hajji ba ka da riba kuma sai ka biya. Allah Ubangiji mana jagoranci.
Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce Allah ya saka malam da alkhairi. Ya ce malam, tambaya ta nan shine ta yaya mutum zai nuna godiya ga ni'imar da Allah Ubangiji ya basa?
Ina jin na riga na faɗa muku yadda ɗan adam yake nuna godiya da ni'imar Allah Tabaraka wa ta'ala shine wato Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ɗauki ni'imar ya baka. To ita ni'imar kada ka yi amfani da ita wajen saɓawa Allah. Ka yi amfani da ni'imar wajen yi wa Allah biyayya da manzansa. Kun ga ai ƙaruna da ya dukiya, me suka ce? Suka ce wala tansa nasibaka me mina duniya wa ahsin kama ahsana Allahu me ilaika. Rabanka a duniya kar ka bari, ka kyautata kamar inda Allah me yaushe suka ce kuma wabta gifi ma ataka Allahu daral me akhira. Abinda Allah ne ya baka ka nemi gidan lahira da shi. Wannan shine godiya na ni'ima. Shi yasa daga lokacin da kake zaune kawai sai ka ga yanzu Allah ya baka mota, shikenan sai saboda Allah ya baka mota, musamman samari, sai ka ɗauko mota tun daga can, daga nan ka zo kai ta ihu, kana hon, kana zagin mutane. Wannan shine godiyarka. Mutane suna tsine maka albarka, kana dariya. Kai yanzu baka sani ba tsinuwa ta kama ka ba. Ka taɓa wanda ake cewa asha asa a gaba da madufu'in me bil abwabi lo aka sama alallahi me la abarrahu. Ka je ka wuce shi da mota, ka masa ihu, ya ce Allah ya tsine ma. Mala'iku sun ce amin. Shikenan ka zama tsinanne. Tun ana iya gane ka wata ran kai kanka sai a ce wai me yake damun ka ne, ka lalace. Abin da ake nema shine Allah ne baka wannan ni'imar, kada ka yi amfani da ni'imar wajen cutar da mutane, ka yi amfani da ita wajen amfana jama'a. Idan Allah Ubangiji ya baka dukiya, ka yi amfani da dukiyar wajen ɗaukewa al'umma kunci na rayuwa. Idan Allah ya baka kuɗi, ba kai kaɗai aka ba ba ai. Kai ne baka sani ba, kai ka ɗauka naka ne ka kaɗai, ba naka ba ne. Yas'alunaka ma za yunfiquna, Allah ya ce qulil me afwa. Wannan afuwar ba taka bace, ta al'umma ce, amma ba za ka gane ba. Gwada ka akai. Domin duk bukatanka akan kuɗin nawa ne, nawa za ka ci. Yanzu akwai kuɗin da wallahi in an baka, in dai abinci ne, mala har ka bar duniya za ka gama ci abinci, mai za ka cinye a ciki? To sauran me za ka yi da shi? Okay, maybe kana so ka aje wa mai ‘ya'yanka, to ka aje musu. Ka aje musu, ba wanda ya ce ka aje wa ‘ya'yanka kuɗi, amma wabtagi fi ma ataka Allahu mai daral akhirah. Abinda Allah ne ya baka, ka nemi lahira da ita. Kai ka nemi lahirarka. Ka yi kyauta, ka yi sadaka, ka ci abinci ka ƙoshi, ka kai yaranka makaranta, ka kyautata musu, saya musu kaya masu kyau, ka siya musu gidaje ma, saya musu motoci yaran, duk ba a hana ba. Amma kuma kada ya hana kuma ka je asibiti ka warware matsalar waɗanda suke da marasa lafiya ba su da nauyi, masu kaza ka yi musu, waɗanda suke da buƙatar kaza ka yi musu, kuma kana yi za ka tara arziki na ta ƙara mai yaɗuwa. Allah mana jagoranci.